Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmaju. A daidai wannan lokaci dai, kamar da ka sani, gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a nan ne hankalin kowa yake, kuma ma nan za mu tsaya a daidai wannan lokaci, inda za mu duba na tsanaki dangane da jerin wasanni da aka fafata a gasar, kafin kuma daga bisani mu dangana gasar cin kofin Europa. Zan zayyano maka jerin wasanni da za a fafata a gasar ta cin kofin Europa. A gasar ajin wato zakarin dai mun ga yadda Real Madrid ta doke abokiyar karawanta ta wato Union Berlin da ci ta mai ban haushi. Za mu dubi wannan karawa. Mun ga yadda Manchester United ta sha kashi a birnin Munich a wato wasan da suka fafata, shi ma za mu dubi wannan wasa. Kazalika za mu dubi karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ta PSV Eindhoven, inda Arsenal ta casa PSV Eindhoven da ci 4-0. Duka waɗannan jerin wasanni guda uku tare da sauran sakamakon wasanni a gasar ta cin kofin zakaru za mu dube su insha Allah. Amma kafin mu je ga ko ina, mu faro daga filin wasan Allianz Arena, inda aka casa Manchester United da ci 4-3 a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Abin da zan ga maka nan waje shine ko kafin fara wannan wasa, akwai ɗaya daga cikin magoya bayan Manchester United ɗan gani kashe ni. Magoya bayan Manchester United suna sona, ni kaina na sani. Dan a kwanakin baya bayan nan su ne muke tattauna da su dangane da gwagwarmayar ƙungiyoyinsu, kuma suke tura min kati ma wani lokaci. Wannan fa na musamman ya lalube ni da safe, wai shi zai tura min kuɗin data an kalli wannan wasa. Na musamman ya tura kuɗin sai ce yana so kar ma in ce wai neman kuɗi na yana na zuwa in kalli wannan wasa, in saka data in zauna in nutsu in kalli karawar United da Bayern Munich. Ya zauna yayi baki ya ce yanzu ne za su fara aiki, gasar zakaru ba gasar ajin Premier ba ne, sun san wannan gasa, sun san kaza, sun san kaza. Ya gama jawabansa gaba ɗaya, sai ga sha ƙarshe an doke Manchester United. Amma fa bayani na gaskiya shine ko kamar ta da bayani da Gambo Umar yayi, Manchester United ta yi ƙoƙari gaskiya a wannan wasa. Dan ba kasafai zaka samu kowace ƙungiya ta dangana birnin Munich har ta zira kwallaye uku. Kuma ya kamata a ce ma ƙungiyar da ta zira kwallaye uku a birnin Munich ita ta samu nasara. Amma ka san bayan din su ma wani lokaci ba sa wasa. Idan suka kama ku suka fara zira muku kwallaye, sai inda ƙarfin su ya kare. To kusan abin da ya faru yau din kenan. An yi gasa ne na zira kwallaye, kuma a ƙarshe bayan din saboda ta fi 'yan wasa masu nagarta ta samu nasarar doke Manchester United. Kafin minti 28 na farko a wannan wasa, Manchester United ne ƙungiyar ta riƙe wuta, take kai hare-hare, take ba da damammaki wa 'yan wasanta na gaba suna yunkurin zira ƙwallo. Amma tun daga kuskuren da Andre Onana ya tafka, wanda ƙwallo da ɗan wasa wato Leroy Sane ya buga ya zira a ragar Manchester United, shikenan. A nan lissafin ya rincaɓe wa ƙungiyar ta Manchester United. Kanka ankar aka ƙara zira wa Manchester United ƙwallo. Kaga lissafi ya riga da ya dagule. Dab da hutun rabin lokaci da ka kalli tawagar United din kasancewar akwai matsala. Dan na ma tunanin da zaran an da daga hutun rabin lokaci bayan din sai inda ƙarfin ta kare idan ta fara zira kwallaye, saboda wasu 'yan wasan Manchester United din sun haƙura, wanda shine irin abin da yake cutan ƙungiyar a 'yan kwanakin da suka gabata. Daga zaran an zira mata ƙwallo ɗaya biyu, sai kaga ƙungiyar ta riga ta haƙura, sai kuma ta jira ta ga abin da zai je ya zo, wanda shine yake kama ta koma baya. Amma abin mamaki, bayan hutun rabin lokaci ƙungiyar ta farfado, musamman baya da ƙwallo da Rasmus Højlund ta zira a raga ƙungiyar ta Manchester United, wanda wannan ƙwallo shine ƙwallo na farko da Rasmus Højlund ta zira tun bayan zuwansa ƙungiyar ta Manchester United. Yanzu ne ya kama aiki a hukumance a ƙungiyar ta wato Manchester United. Wannan ƙwallo ta farfado da ƙungiyar, amma kuma bayan nan kanka an kara kuma du aka sake zira ƙwallo Manchester United a bugun da kai sai mai tsaron gida, wanda Harry Kane ya taba zare wannan ƙwallo. Duk da cewa akwai wato kace nace a kanta, wasu suna tunanin ba bugun da kai sai mai tsaron gida ba ne, wanda ni ma ina ganin gaskiya an dan hukuncin ya dan yi tsauri gaskiya. Dan a irin wannan mataki, saboda yanayin ƙwallo da ake buga na wannan zamanin, dole ne in mutum ya tafka irin wannan kuskure dole sai ya biya. Abin da ya faru da Eriksen kenan a daidai wannan lokaci da ya ba da bugun da kai sai mai tsaron gida bayan, kuma Harry Kane bai wasa ba wajen taɓa zare a wannan ƙwallo. Kaga aka tafi matakin ci 3-1. Manchester United ta sake mayar da martani ta hannun Casemiro, amma sai dai jim kaɗan bayan wannan ƙwallo da Casemiro ya zira aka yi 3-2, Tel ya ƙara ƙwallo ta huɗu wa bayan. Kaga aka kai matakin 4-2. Bayan ƙwallo da Tel ya zira, Casemiro ya sake zira ƙwallo ta bugun tazara da Bruno Fernandes ya bugo ƙungiyar ta Manchester United. Ƙarshe dai aka tashi 4-3. Bayani na gaskiya shine Manchester United a ɓangaren ta na tsaron baya sun rasa wannan wato gogewa da ƙwarewa wanda ya kamata a ce sun nuna irin wannan mataki. Idan har ka dangana birnin Munich ƙungiyar ka tana zira ƙwallaye, ya kamata a ce kun kai matakin da hankalinku ya karkata ga hana ƙungiyar ta bayan zira ƙwallo, kuma ya kasance kuna kan kafan ku a kodayaushe, musamman a ɓangaren tsaron baya. Amma United ta gagarin haka. Jamal Musiala dan wasa ne mai hatsari wanda kama shi babban aiki ne, kuma Diogo Dalot ya gwagwarmaya Casemiro shi ma ya gwagwarmaya wajen hana dan wasa Jamal Musiala motsi a wannan wasa saboda nagartansa. Kuma idan ka dubi ƙwallon da ɗan wasa Serge Gnabry ya zira ƙwallo ta biyo bayan din, kasancewar kawai nagarta ne irin ɗan wasa matashi shine abin da ya taimaki Jamal Musiala a lokacin da suka yi wannan guje-guje da shida ɗan wasa Diogo Dalot na Manchester United. Sergio Reguilon ya yi ƙoƙari maganar gaskiya a wannan karawa, duba da cewa wasansa ta farko kenan shi da Marcus Rashford a wannan ɓangare sun ɗan taɓuka abin da suka taɓuka. Rasmus Højlund shi ma duk da cewar ba wani wato abu mai kyau ya nuna wa ƙungiyar ta Manchester United bayan wannan ƙwallo da zira ba, amma dai yana kan hanyarsa. Anthony Martial shi ma shigansa wannan wasa ya nuna wasu abubuwa wanda zaka san cewar ƙungiyar ta Manchester United ana tafiya tana ɗan ƙara farfadowa ne a daidai wannan lokaci da ake fafata wannan wasa. Amma bayan karkare wannan wasa, mai tsaron raga Andre Onana ya tattauna da manema labarai, ya ɗauki laifin wannan rashin nasara da Manchester United ta yi gabaki ɗaya ya ɗora akan saboda kuskure da ya tafka. Kuma bayani na gaskiya shine Onana ya tafka kuskure. Mai tsaron raga da aka zuba irin kuɗaɗen da United ta zira wajen cefano shi, ya kamata a ce ya abin da ya faka irin waɗannan wasanni masu muhimmanci, ko shakka babu. Akwai bayanai da Ole Gunnar Solskjaer, mai horas da 'yan wasan Manchester United na ƙarshe kafin mai horaswa Erik ten Hag karɓa aiki, duk da cewa Ralf Rangnick ya aiki na wucin gadi a ƙungiyar ta Manchester United yayi. Za mu dubi wannan furci da shi ko ce kalaman shi mai horaswa Ole Gunnar Solskjaer, tsohon mai horas da 'yan wasan United din, a gobe insha Allahu, duba da cewar wasannin gasar cin kofin Europa ba wasu wasanni ba ne wanda za mu ɓata lokaci akai muna duba akan sa a daidai wannan gabar. Amma dai bayani na gaskiya shine Manchester United akwai sauran aiki a gabanta, musamman a tsakiyar fili. Casemiro har yanzu yana gwagwarmaya, bai kammala shiga cikin togar ƙungiyar ya fara nuna iyakar iyawansa kamar yadda a kakar ta gabata ba, duk da cewa yana zira kwallaye. Dan wasa Christian Eriksen ma gwagwarmaya kawai ke yi, magana ta gaskiya. Amma dai za mu jira mu ga abin da Erik ten Hag zai yi a 'yan kwanaki masu zuwa a shirin da suke na tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Daga nan kuwa, tun da mun leka Manchester United ne, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda ita ma Arsenal ta dawo gasar cin kofin zakarun da kafar dama da kuma nuna iyakar iyawa tare da ƙwarewa da kuma nagarta, inda ta yi ƙasa-ƙasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven da ci 4-0. Tun kafin hutun rabin lokaci ma 'yan wasan gaba na Arsenal din suka tabbatar da cewar Mikel Arteta bai zo da wasa ba a wannan kakar, inda ƙungiyar ta zura kwallayenta guda uku rigins a ragar ƙungiyar ta PSV kafin ma hutun rabin lokaci. Bukayo Saka, dan wasa wato Leandro Trossard da kuma Gabriel Jesus dukkaninsu suka taba zare, inda aka tafi hutun rabin lokaci Arsenal tana kan gaba da ci 3-0. Bayan an dawo, Martin Odegaard ya nuna iyakar iyawansa shi ma, inda ya zira ƙwallo kuma ya tabbatar da cewar Arsenal din ta kwashi maki uku a wannan wasa da suka fafata da ƙungiyar ta PSV a daidai wannan lokaci. Arsenal ta taka rawar gani, jerin 'yan wasan ta na baya William Saliba da Benjamin White duka sun nuna iyakar iyawansu tare da ƙoƙarin su a karara a fili. Amma bayani na gaskiya shine ba wai tsakiyar fili irin rawar da Declan Rice ke taka ake duba ba a halin yanzu, ko ɓangaren tsaron ga wato gaba na zara kwallaye Leandro Trossard ko Jesus ko Bukayo Saka, ko kuma rawar da shi William Saliba yake taka Arsenal ba. Inda cece kucen yake a halin yanzu shine dangane da mai tsaron raga da zai dinga kama Arsenal wasa a koda yaushe. Kasan a ƙarshen makon da ya gabata mai horaswa Mikel Arteta ya ajiye Aaron Ramsdale. Da aka masa tambaya ya ce a'a, ajiye Aaron Ramsdale ba wani abu ba ne illa ya ajiye shi ne kawai saboda ya huta ya kuma ba da dama wa shi mai tsaron raga David Raya ya kama wasa a ƙungiyar ta Arsenal. Gashi dai wasan gaba da ya zo a gasar cin kofin zakaru, David Raya ya ci gaba da tsare raga a ƙungiyar ta Arsenal. Cece kuce shine shin shi mai tsaron raga Ramsdale yanzu kwanansa ya kare kenan idan ana maganar lamba ɗaya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kenan, ko ku a'a hutu aka bashi? Bayani na gaskiya shine akwai tattaunawa da na gani da shi wato tsohon mai tsaron ragar Manchester United Peter Schmeichel a wani gidan talabijin, inda ya yi bayanin cewa bayani guda ɗaya shine ba a taɓa hutar da mai tsaron raga. Mai tsaron raga me yake ma a cikin filin za a hutar da shi? To bayanin guda ɗaya shine sai dai in mai horarwa Mikel Arteta ya yanke hukuncin ajiye wato shi mai tsaron raga Aaron Ramsdale ne don ganin ya mayar da shi David Raya mai tsaron ragarsa lamba ɗaya ko kuma wani abu na daban. Amma sai dai tsohon ɗan wasan Liverpool shi ma Jamie Carragher ya ce bai amince da wannan bayani ba, yana ganin cewar hukuncin da Arteta yanke na ajiye shi mai tsaron raga wato da Ramsdale a benci shine abin da ya dace saboda David Raya ya fi shi. Amma shi Michael ya ki yadda, aka yi ta dai tafka muhawara. Amma bayani na gaskiya shine mai tsaron raga fa idan har kana da su guda biyu a cikin togar ka matsala ne, saboda kowa a cikin zai so iya ƙoƙarin sa na ganin ya ci guri ya kuma ci gaba da murzali da ƙungiyar. Kamar yanzu shi kansa Ramsdale zai zauna ya fara tunanin shin menene laifin da aka ajiye shi a benci, Ya za a iya koma cikin wannan tawaga? Duk lokacin da ya samu dama zai so ya nuna wa Mikel Arteta cewa ya fi David Raya. Kaga inda matsala za ta kunno kai kenan a cikin tawagar, babu kwanciyar hankali a tsakanin masu raga. Amma dai za mu jira mu gani. Mu dangana birnin Madrid, Jude Bellingham ake magana a Santiago Bernabeu a daidai wannan lokaci. Wasanni shida, kwallaye shida a raga wa Jude Bellingham da kuma ba da tallafin zira ƙwallo ɗaya wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bellingham ya ci gaba da zira ƙwallo a karawar Real Madrid da Union Berlin a gasar cin kofin zakaru, inda wasansa na farko wa ƙungiyar ta Real Madrid kenan a gasar ta cin kofin zakaru. Bellingham ya zira ƙwallo a ƙarshen wannan wasa bayan Madrid ta yi ta kai hare-hare, ta iya ƙoƙarinta na ganin cewar ta zira ƙwallo ta doke Union Berlin, amma sai dai hakarta bai cimma ruwa ba. Duk da cewar a farkon wasan 'yan wasan ta sun yi gwagwarmaya, kama daga Antonio Rudiger, David Alaba da kuma ɗan wasa Tchouameni sun ɗan yi gwagwarmaya, inda shi kuma Joselu ya yi taɓarin damammaki. Dama na faɗa in an zo irin wannan mataki nan ne nake so in ga abin da Joselu zai, sai kuma gashi ya fara tafka kurakurai tun kafin ma a je ko ina. Joselu ya yi kai harin zira ƙwallo har guda 11 kuma bai zira ƙwallo ba har aka tashi a wannan wasa. Ya samu damammaki bila adadin da ya kamata a ce ya amfani da koda ɗaya daga ciki ne, amma ya gagara. Rodrigo shi ma haka, bayan hutun rabin lokaci ya addabi bayan Union Berlin, shi yake ta kai ƙwallaye yana ƙoƙarin ya zira su, amma sai dai ƙwallon ta ki shiga, har da wato kusurwa ya daka da ƙwallo, duka abin ya kiwa, yayi walda ba abin da bai ba, ƙwallon ta ki shiga. Sai a ƙarshe Bellingham ya zira wannan ƙwallon inda aka tashi Real Madrid ci ɗaya tek mai ban haushi ta nasarar doke ƙungiyar ta wato Union Berlin a daidai wannan lokaci. Bellingham ya je magoya gaban magoya bayan Real Madrid, ya yi wannan murnar sa na zira ƙwallo da yake a gaban su, inda gabaki ɗaya magoya bayan Real Madrid ɗin su ma suka ɗaga hannu kamar yadda Bellingham yake a daidai wannan lokaci. Jude Bellingham dai har yanzu Ludayin sai yana kan daho, yana jan zaransa, yana ganin gabansa kuma yana tallafawa Real Madrid ɗin a daidai lokacin da take buƙatar tallafi daga ɗaya daga cikin muhimman 'yan wasanta a daidai wannan gabar. Ba Vinicius Junior, babu Karim Benzema, Madrid ta kwashi maki uku a gasar cin kofin zakaru a daidai wannan gabar, kuma Jude Bellingham kawai ake magana a birnin Madrid ɗin a kowane sassa idan ka dubi bayanin yadda yake. A sauran wasanni da aka fafata a gasar ta cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray ta yi 2-2 da Copenhagen. Benfica ta sha kashi a hannun Salzburg a gidanta da ci 2-0. Sporting Braga ta ji jiki a hannun Napoli da ci 2-1, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad ta tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan. Kazalika a gasar cin kofin Europa idan muka dangana akwai jerin wasanni da za a fafata. Kungiyar ƙwallon kafa ta ne za ta barje gumi da Maccabi Haifa. Karabakh da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Molde, Sheriff da Roma, yayin da ita ma Panathinaikos za ta barje gumi ne da Villarreal, ita ko Ajax za ta karɓa kuncin Marseille. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton na ƙasar Ingila za ta barje gumi da AEK Athens, inda ita ma West Ham United da ƙasar Ingila za ta fafata da Topola a daidai wannan lokaci. Liverpool daga ƙasar Ingila za ta dangana da Murzalida da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Zinc a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga wannan wasa na Liverpool, wanda tuni mai horas da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp ya lashe takobin cewar za su mayar da wannan gasa nasu hanyar da ya kamata dama kungiyoyi su bi kenan, wanda suka fi ƙarfin gasa su nuna wa duniya cewa tabbas sun fi ƙarfin wannan gasa. Za mu jira mu ga gasar ta cin kofin Europa inda za ta kasance tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. A gobe da insha Allah za mu kama maka bayani dangane da gasar cin kofin Europa. Kazalika za mu duba na tsanaki dangane da furcin tsohon mai horas da 'yan wancan Manchester United Ole Gunnar Solskjaer da yi dangane da ƙungiyar, wanda daga nan ma na san mun ƙara samun wasu bayanai dangane da wannan kalamai na shi tsohon mai horas Ole Gunnar Solskjaer a ƙungiyar ta Manchester United wanda Bayern Munich ta doke ta. Su Gamba Umar, sai dai ai haƙuri a ci gaba da shan ruwa ana gode wa Allah, duba da cewar Manchester United ta sha kashi duk da ƙoƙari da ta yi a birnin Munich a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci ne ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.